أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله. A yau muna ranar Talata, 16 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 26 ga watan Maris, shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah, za mu ci gaba da tafsirin wannan sura mai girma, Suratul Anfal, a inda muka tsaya karatunmu na jiya, wanda mun tsaya a aya ta 10, za mu tashi aya ta 11, insha Allah. إذ يغشيكم النعاس.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
اذكر, kuma ka ambata musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, إذ يغشيكم النعاس, a lokacin da bacci yake lulluɓe ku. An ce ana cikin fagen daga, ana gwabza yaƙi, sai zamanto Allah saukar da bacci ga al'ummar musulmi. Wannan ya saba ma al'ada, domin da ake gwabza yaƙi ana ainihin karafiya tsakanin rundunar musulmi da rundunar kafirai, sara da takobi, harbin kibau. A wannan lokaci babu natsuwa wadda har za ta sa mutum a ce gyangyaɗin bacci ya kama shi. Amma cikin wannan halayyar Allah saukar masu da bacci. An ce wannan mu'jiza ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ya zama bacci ya lulluɓe kowa da kowa a lokacin tsoro. Shine Allah ke tunatar da su wannan ni'ima da ya masu, ya ce إذ يغشيكم النعاس, lokacin da bacci yake lulluɓe ku, أمنة, wato aminci, saboda aminci. Abdullahi bin Mas'ud
إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا. سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
Idh yuhi rabbuka, Yana daga cikin karama da mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aikin da annabi ya yi, Allah ce ba kai kai ba, ni ne. Wannan matsayi ne da girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato Allah shi ya yi jifan bi isa da zalika, da sadar da wannan tsakuwar da ka jefa ta tahi guda ga idanunsu a ilaihi zuwa gare su. Fa'ala zalika, Allah ya yi haka da ya ƙahara alkafiri da don ya rinjaye kafirai, a addinin Allah ya ɗaukaka. Wal yuriyal mu'minina, kuma don ya yi wa mu'minai baiwa minhu daga wajensa bala'an hasana, baiwa mai kyawu. Menene shi? Huwal ganima, shi ne ba su ganima. Inna Allah, lalle Allah, sami'un mai ji ne li aqwalihim, ga maganganunsu, alimun kuma Allah mai cikakken sani ne bi ahwalihim, da halayensu. Na'am.
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
Zalikum al wancan baiwa da Allah ya yi wa mu'minai haƙƙun gaskiya ce. Wa anna Allah, kuma lalle Allah, muhinu mai raunanar da kaidil kafirin, mugunyar dabara kafirai ne. Allah zai raunana ta duk yadda suka kullata. Na'am.
إن تستفتحوا فقد
Wannan kira ne na ɗaukakawa da girmamawa. Ya ce, ya ku waɗanda sun kai imani, ati'u Allah, ku yi biyayya ga Allah, ai dumu ala da'ati, ana nufin ku dawwama, ku ci gaba da yin da'a ga Allah, wa ala adami tawalli, ku dawwama akan rashin juya makahirai baya, ya dun lakum al-izz, sai izza ta dawwama gare ku, allazi hasala bi Badar, wanda kuka samu ga Badar, yaƙin Badar. Shi ati'u Allah wa rasulahu wala tawallaw, kar ku juya, ai tu'ridu, kar ku bijire anhu gare shi, bi mukhalafati amri, da saba ma umarninsa.
Suna ayyuka na fajirci. To ku ɗin da Allah ya sanar da ku waɗannan ayyuka ba masu kyawu ba ne, suna fusatar da Allah, Allah bai son su, to ku tashi tsaye ku ga cewa kun hana waɗannan daga aikata wannan aikin na ɓarna. Ko da ƙarfinku, ko ku tashi ku yi wa'azi, ku yi gargaɗi, ku haɗa mutane munin abin. Amma in kun ka kama bakin ku kun kai shiru, to kamar kuma kun yarda da wannan ɓarnar da ake yi. Saboda ka in musibar ta taho da
Lekki.